A yau ne za a yi karawar wasan zagaye na biyu tsakanin ƙungiyar Barcelona da kuma Inter Milan, inda wasan zai kasance ne a ƙasar Italiya a filin San Siro na Inter Milan. Sai dai akwai wasu ƙalubale dangane da waɗannan wasannin da za a buga. Abu na farko dai shine Coach Simone Inzaghi da ɗan wasa na baya Inter Milan, wato Alessandro Bastoni, sun ce matuƙar suna son nasara a cikin wannan wasa, sai sun matsawa ɗan wasan gaba mafi ƙarancin shekaru namba na Barcelona, wato Lamine Yamal. Abu na gaba shine ɗan wasan gaba namba 9 na Barcelona, wato Robert Lewandowski, ya taso daga injury, inda a yau iya da ƙwarin gwiwan doka wasan daidai yadda ya dace. Sai kuma wasa na gaba da muke hasashensa, wato wasan Arsenal da PSG, inda Mikel Arteta ya hansala a wasansa da ya buga aka doke shi, kana ya buɗe baki yake alfaharin cewar zai rama ƙwallonsa ne da hukuncinsa akan PSG. Wasa ya rage gare ku, gare mu. Me kuke kallo a cikin waɗannan wasanni guda biyu? Yaya ɗauki ba daɗin wasan zai kaya? Ku sa mana a comment section.